KGTV, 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 Kaurangwandu Television.
A madadin ɗaliban National Teachers Institute Kaduna masu karatun Bachelor Degree of Education BEd 2023-2025 suna gayyatar 'yan uwa da masoya domin halartar bikin kammala karatunsu a matakin digiri wanda za a yi kamar haka: Abdullahi Fodiyo Secondary School, Birnin Kebbi, a kan titin GRA Nefa, ranar Litinin 15 ga watan 12 shekara ta 2025, lokaci ƙarfe 4:30 na yamma. A zo lafiya. Ɗaukar nauyin shirin Alhaji Yahaya B. Abubakar Ya Ulele, BEd Social Study Education. Bayan haka muna miƙa godiyarmu ga shugabanni da malamai kamar haka: Ibrahim Muhammad Yabo, State Coordinator NTI, Malam Muktar Garba Diggi, Center Manager Kebbi Study Center, Abubakar Muhammad Yaldu, State NTI Office, Nasir Bena Director, Atiku Layya, Malam Abubakar Mariri, Aliyu Abubakar Kalgo, Malam Kasimu Zaki, Malam Abdullahi Alhassan, Malam Ibrahim Bello, Malam Abubakar Ahmad, Malam Abubakar Yahaya Ambursa, Mr. Osoro, Mr. Ezekiel, Mr. Adebise, Malam Muzammil Mansur, Malam Aminu Abubakar. Ga kaɗan daga cikin abin da Kaurangwandu Online Television za ta kawo.
أما بعد, center managers for PGD, BDP, and NCE programs, Waziri Umaru Federal Polytechnic Birnin Kebbi Center, our facilitators, the leadership of the Student Union, the graduating students, and other students here present, members of the press, and other invited guests, Assalamu alaikum wa rahmatullah. I have to thank Allah the Almighty for sparing our life and give us the opportunity to gather here today, 15th December 2025, in order to witness this historical event, which is graduation ceremony of our 2025 BDP students in Kebbi State. I said in Kebbi State because you are the mother of all our 21 centers in the state. We are having about 5 BDP centers in the state, 13 NCE centers, and 3 PGD centers. But Waziri Umaru Federal Polytechnic Center is the best and is number one. So to me, you are representing the whole of our students in the state. With that, I wish to thank you for organizing this colorful occasion in which we can see in your face what is reflecting in your mind, that Allah the Almighty took you through this journey and we are about to get to the end. I said about to get to the end because the end is to have your certificate in your file and collect it. And inshallah, by God's grace, we are praying Allah the Almighty to show us the time very soon, which we will invite you to come and collect your certificate. And I hope the final paper that you wrote today Will be the final paper in your BDP program. We don't want to see any of you coming to our office or our center complaining that I have carry over or I have spill over or whatever over. We don't want any over in your program. And also, I want to remind you to continue thanking Allah the Almighty for giving us this opportunity. You are not the only student that enrolled in your set. Others have other deficiencies that deny them from continuing their studies. Others, Allah has taken their life. But you, Allah spared your life to the end of this program. So you have to thank Allah the Almighty. Also, I want to call your attention. As we are going out as our graduates, I want you to serve ambassadors, as ambassadors of the National Teachers Institute Kaduna, on behalf of the Director General of the NTI, Professor Sadiya Sani Daura, I want to call your attention that you should serve as our ambassadors in supporting for students in all the angles and corners of Kebbi State, so that the program will continue and various centers will be established with your cooperation. Also, I want to thank the leading center managers and also our midfielders, that is the our facilitators, in which without them we will not be here. You also will not be here. We're all here because the continuous endurance with NTI punishment. I said punishment because they are working just as a community effort. We are not paying them, we are not giving them salary, we are not giving them anything which is not more than just pure water allowances. But they keep and continue facilitating this program up to the end of your program. So I have to thank them all and pray Allah the Almighty to pay them here before getting to the heaven. As we have been saying, teachers' reward is in the heaven. We are praying that Allah should pay them first here in the world before getting to the heaven. Before I close my remark, I also want to call on the continued students that they should emulate from you. If you can remember last year when I was addressing you in your first semester exams, that you should help us and bring more students to the NTI program because you are the largest set we are having in the whole state. So we want to the history to repeat itself. The 2026 batch that we are going to admit by January, February, with your effort, we want them to be more than your number. With your contribution, inshallah, I know you can make it. Daga ƙarshe, ina godiya gare ku baki ɗaya da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddari wannan karatu da kuka yi ya zama mai albarka gare ku, ya zama mai albarka ga familin ku gaba ɗaya da zuri'a baki ɗaya da garuruwanmu da jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya. Masu neman matsayi a cikinmu sanadiyar wannan karatun, Allah ya ba su shi. Wanda ke neman promotion, Allah ya kaddari su ma su samu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon cin amfanin karatun ku gabaki ɗaya har mu kuma yadda muka haɗu a wannan wurin, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya kuma ya sa mu cika da rayuwa mai albarka. Ina godiya sosai a madadin ofishin NTI na jihar Kebbi baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yau shekara 4 kenan da muka fara wanga al'amari, kuma Allah ya kawo mana ƙarshe. In kun tuna, ran da aka fara wanga Ku tsaya. Wasu ce an ba su 100 level za su yi. Wasu ce ya musu tsauri. Amma cikin iyawa Allah, mun kai ta ɗaukar ku muna ba ku labari, muna ba ku zuwa abin da ku tsaya wata rana kamar ba a yi ba. To ga shi wa Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Ina gode Allah mai kowa mai komi da ya kawo mana wanga al'amari ƙarshen shi. Jama'a, ilmi dai kun same shi, yanzu sauran ku aiki da shi. In Allah ya sa kun yi aiki da shi, ku amfani 'ya'yan ku, ku amfani jama'a. To ina fata Allah ya sa ku amfani da abin da kuka samu.
The state coordinator, Alhaji Ibrahim Muhammad Yabo, the center manager PGDE, the center manager NCE, course facilitators here present, the president Student Union, the executive of the union, the entire graduate of 25, good evening. As I have invited to at least give you a closing remark today, I cannot actually present my kind of happiness in a day that 220 25 graduates are graduating today, which I believe is the largest number of students we have so far. And at the same time, remember that since 2015 to date, we don't have any state that prepare a kind of this occasion for graduation ceremony. In this respect, we have to acknowledge and appreciate the student union and the entire colleagues of 2025 graduates. So for this reason, I will not forget to thank our able state coordinator who is up and doing to make sure that this program sustains. The coordinator has been doing his best to see that your program live alive. And virtually, if I go back to my colleague center managers and the facilitators, they have been doing very well in order to make sure that you achieve your aim. So due to the fact of time, due to the shortage of time, I would like to congratulate the graduating students. And please, as it has been explained to you earlier, we would like to be our good ambassadors. When you go back home, please try to secure more students for us so that the center will continue. For this, I have to just make it a brief. I pray to Almighty Allah to please help you to achieve all your aims. As the coordinator says, we don't want any one of you to come back or carry over. So for that, we pray by God's grace, all of you will be able to succeed in your exam. Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Oh, my baby no go leave me for lose. My Annabella, see now only you dey turn me on. But I go send my money, make we go. Baby, wetin sup? What's my wicked one? Make dem blow me bomb, say me I go make it up. Make dem make it come. Make dem no do bombs. Make dem blow me bomb, say me heavy, heavy, heavy.
I present this envelope to Mr. Garba Kogi, who is standing for Center Manager B.Ed NTI Polytechnic Center, Birnin Kano. Thank you.
Thank you very much.
On behalf of our colleagues, students, class of 2025, I hereby present this award to our state coordinator, NTI, for the excellence and the dedication to our colleagues, students of 2025. Sir, congratulations. Thank you.
Thank you very much, our state coordinator.
On behalf of our students, BDP students, Social Studies, Education, BDP, to Bello Ibrahim Nahaluku, the Accountant General, Kebbi State of Nigeria.
Mun gode, Hajiya Luba, thank you very much.
For the students of BDP 2025 Lagos, I hereby present this award to you for your contribution to the success of your language. Thank you.
Thank you very much.
On behalf of graduating students of 2025 Bachelor Degree Program, National Teachers Institute, Waziri Bello Polytechnic Study Center, Kebbi State, I am presenting this award to you for contribution that you have given to this program and the state Nigeria. So congratulations.
On behalf of the graduating students of Bachelor's Degree Program of the National Teachers Institute, Kaduna, Kebbi State Branch, and Federal Waziri Bello Polytechnic Center, and the entire student in this program, I want to present this merit award on their behalf to our able rector, Dr. Usman Sani Tunga. Assalamu alaikum.
The liaison officer, Kebbi Study Center, Malam Muktar Garba Digi, da sauran malamanmu da ke nan, ina ma kowa fatan alheri. Alhamdulillahi, ina ƙara yi wa Allah godiya da ya nuna mana farkon wannan karatu kuma ya nuna mana ƙarshen sa lafiya. Kuma ina ƙara yi wa Allah godiya, zaman mu na wannan lokaci da muka yi karatu, Allah ya ba mu kyakkyawar fahimtar juna da malamanmu da shugabanninmu da kuma ainihin 'yan uwan ɗalibai. So muna ƙara wa Allah godiya. Abu na biyu kuma, bisa ga ainihin shi state coordinator, kira kuma da roƙon da ya mana da kuma ainihin shi liaison officer, kiran da ya muna na cewa mu nemi ɗalibai. To ko da muke karatu ɗin muna yi. Wani shugabanninmu sun sani, wani staff ɗin INEC sun sani, staff ɗin NTI sun sani. Sannan kuma yanzu mun fara insha Allah. Sannan kuma wannan zumuncin ne in Allah ya sa da ina fatan mun ɗore da shi kenan, ba wai don mun ƙare ba, mun ƙare mun yanke zumunci ba. Akwai da yawa malamai da shugabannin wayanda tun kafin mu zo karatu mun san juna kuma muna zumunci na alheri da su. To ballantana ma mun zo kuma mun yi kyakkyawan mu'amala da su kuma mun ƙare lafiya. To ina ganin dole ne mu ƙara kyautata wannan zumunci namu. Na gaba kuma ina ƙara godiya ga 'yan uwana ɗalibai bisa ga ainihin ƙoƙari da jajircewa da ɗa'a, ladabi da biyayya ga shugabanninmu da kuma malamanmu Lokacin da muke gudanar da namu mulki, da fatan Allah ya saka wa kowa da alheri. Ina ƙara jaddada wa mai girma state coordinator da cewa bancin wannan bikin da muka yi da kuma wannan award da muka bayar, insha Allah akwai photo album da muke ƙoƙarin mu yi. Muna son kuma kowane staff na NTI a taimaka mana da passport ɗin shi wanda za mu sa shi a cikin wannan photo album ɗin. Kazalika ma malaman namu ma ba a basu a baya ba, muna son hotunan su wanda za mu sa su a photo album. Wannan mun yi haka ne ba don komai don zumunci mai ɗore, kuma ba a san da za a haɗu ba. Mai yiwuwa mu kyautata mu juna nan gaba. Da fatan Allah ƙara mana jagoranci, Allah ƙara mana zumunci, Allah tabbatar da alheri. A madadin 'yan uwana ɗalibai, muna godiya ƙwarai da gaske da shugabanninmu da malamai. Allah ya saka wa kowa da alheri. Assalamu alaikum.
Kwamran Kunshan, Allah ya saka mai da alheri. Wanda zai mana closing prayer sai a Shehu Jaji. Shehu Jaji su. Sorry, akwai wanda ya yadda ATM Ecobank da wani passport. ATM Ecobank a yi cikin hall. Shehu Jaji, closing prayer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Before the closing prayer, I would like to thank the Almighty God in His infinite mercy and glory, the NTI authorities and management that initiate the BDP programs, NCE and PGD. We are very much grateful. Long live NTI, long live NTI Kebbi State, long live our team managers, long live Student Union. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، اللهم له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Suna fa haka ne?
Sunana Muktar Garba Digi, a wakilin center manager na degree program a Waziri Umaru Federal Polytechnic Study Center, NTI program.
Gashi yau kun yaye ɗalibai.
Wal alhamdulillah, da shike mun yaye ɗalibanmu in 2025 masu degree program a wannan center ta Waziri Umaru Federal Polytechnic Study Center yau 15 ga watan 12 2025. Dukan farin ciki ba za mu iya bayyana shi ba, saboda halin yanzu kamar da kuke gani ko ina ɗalibai suna cikin farin ciki, saboda kamar da kuka sani wannan program na NTI program ne na digiri wanda aka kawo shi har cikin gida. Kamar da kuka sani har wa yau shi wannan program ne an yi shi musamman domin ma'aikata waɗanda aiki bai bari saurin ainihin wannan karatu din su je University of Zaria ko Usmanu Danfodiyo University da mata biyu. To kasancewa haka shi yasa NTI across nation, duka cikin Najeriya gaba ɗaya, tana da santoci kala-kala na digiri domin ta kawo shi kusa gab ga mutum, kuma yana da quality. Idan kuma ma takardunmu za ku ga cewa takardunmu universities su suke amfani da shi, university suke amfani da shi. Sannan bayan shi malamanmu, daga minimum malami wanda da har koyarwa shi na mai masters, PhD zuwa professor, kuma a field nasu. Don haka ba mu ɗaukan ma wanda bai da education.
Su waye ɗaliban ku?
Ɗalibanmu suna hitowa daga ko ina ne, daga ko ina ana samun su.
Level ɗin.
A waɗanda muke ɗauka, muna ɗaukan ɗalibai ne waɗanda adda ND ko NCE ko HND. Ba mu ɗaukan masu SSCE. Kuma ɗaliban da kowane gefe suna hitowa. Muna su a police, muna su 'yan sanda, soja, ma'aikatan gwamnati, har da waɗanda ba sa aiki muna ɗauka. Okay, thank you.
My name is Abdullahi Buhari, Secretary General, BGD Program, NTI, Kebbi State.
So how do you describe today's event?
The event is wonderful, colorful, and most excited. We are much grateful and happy for Allah subhanahu wa ta'ala to Dakata, manya za su yi magana.
Can you tell us your name and your position?
My name is Ibrahim Muhammad Yabo, the State Coordinator, National Teacher Institute, Kaduna, Kebbi State Office.
Now, what is happening today?
Here we are witnessing the graduation ceremony of our 2025 Bachelor's Degree Program of the National Teaching Institute, Waziri Umaru Federal Polytechnic Center.
How do you describe it?
I feel very honored for being part of this occasion because I stayed in Kebbi for almost 4 years. This is the first time that I witnessed a graduation ceremony prepared by the student.
So, and what do you advise? How can you advise the graduates?
My advice to the graduates that they should went back to their various homes and offices to serve as good ambassadors to the National Teachers Institute. They are now qualified to teach anywhere within the country because whoever passed through our program of BDP, NCE and PGDE is being recognized as a qualified teachers. So I want to call their attention to be good ambassadors of this very institution wherever they found themselves.
So what is your next target?
My next target is to ensure that if this year we graduated about 300 students of bachelor's degree program across Kebbi State. Inshallah, by next year, we are hoping the next batch that will be enrolled will be double of this graduating set, inshallah.
What do you have for your DG?
What?
Your DG.
My DG, I want to thank my amiable Director General and Chief Executive, Professor Sadiya Sani Daura, for giving me this opportunity to serve as the state coordinator in Kebbi State, and also we are receiving a lot of advices and cares from her. So I wish to thank her very much and the entire management of the National Institute headquarters in Kaduna State.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Yusuf Danjuma. Ina wakiltar ɗalibai, ma'ana president na student representatives.
Kana cikin wanda suka aka yaye kenan?
Ina ɗaya daga cikin wanda aka yaye.
Ya kake ji a yau?
A yau ina ganin aljanna ɗaya za a yi mini albishir. In hi ranar yau jin daɗi. Don sabili da lokacin da na fara shigowa wanga karatun ɗin, ran da na shigo aji na farko, na biyu, na duba na gani na ce a ina yin wanga karatun ɗin. To sai na ga da cewa to ai in dai na jajirce, na yi hankuri kuma na daure, zan iya yin wannan karatun ɗin. Kuma Allah ya taimake ni, na jajirce kuma na daure kuma na yi karatun ɗin. Kuma yau gashi Allah ya kawo ni ran da zan nake murna.
Fatanka?
Fata na na alhairi, ya kasance cewa abin da na yi karatu na karanta ɗin ya amfane ni, ya amfani al'umma, ya amfani iyalina da kuma sauran musulmai baki ɗaya. Shine fata na na alhairi.
Sunana Alhaji Hayabi Abubakar Ya'u Lele.
Daga shi ka an yaye ku. Me za ka ce ga wannan yayin da
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana ƙarshen wannan karatu namu na bachelor degree a NTI. Muna godiya ƙwarar gaske ga malamanmu da suka ba mu ƙwarin gwiwa na ganin cewa mun yi wannan karatu lafiya, mun ƙare lafiya.
Me fatanka?
Na?
Wato me fatanka?
To, fatanmu dai shine na farko dai mu ga mun mallaki wannan takarda ta shaida cewa mun ƙware wurin koyarwa. Fatanmu na biyu kuma mu ga cewa lallai wannan abin da muka samu na karatu mun taimaka ma ɗalibai na primary school da kuma na secondary school.
Sako ko kira zuwa ga abokan karatu?
Saƙon da gare ni ga abokan karatu na shine wannan karatu da mun ka yi abu ne wanda yake cewa zai taimaka muna da kuma yaranmu. To, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan karatun da mun ka yi domin mu ba ɗalibanmu ilimi yadda ya kamata. Wannan ilimi shine zai zama taimakon kai da kai. Mu taimaki kanmu kuma mu taimaki ɗalibanmu. Muna fatar wannan karatu da mun ka yi ya zama mai amfani gare mu da jihar Kebbi da kuma Najeriya baki ɗaya.
Ɗalibi ne a PS department.
Ya kake ji a yau?
Ka ai farin ciki baya misaltuwa, alhamdulillah, muna cikin farin ciki gaskiya.
Me fatanka?
Fata na yadda muka yi karatun nan lahiya, Allah ya gwada muna mun anshi result ɗinmu yayi kyau, kuma mu taimaka ma al'umma da wannan karatun da muka yi.
Yawanci aka rabu an rabu kenan. Me fatanka ga abokan karatunka?
Ina fatan duk inda Allah zai haɗa mu, Allah shi haɗa mu cikin alheri da aminci kamar yadda muka zauna lahiya, mu rinka tuna juna ko ba yau ba ko don wata rana.
Wani sako za ka isar zuwa ga malaman?
Malamanmu, muna godiya ƙwarai bisa ga ƙoƙarin da suka yi na ba mu ilimi ingantacce da tarbiyya, kuma suka nuna mana yadda abubuwa suka tafiya bisa ga tsari da yadda aka umurce su su yi. Alhamdulillah, sun isar da saƙon da aka umurce su su isar.
Mun gode.
Me suna?
Sunana Ummu Umar.
An ce gemu bai hana karatu.
Tabbas.
An yi yara an kai ga gaci yau.
samu an Insha Allah. Insha Allah.
Wannan yaye da aka muku?
Gaskiya mun ji daɗi kuma ƙwarai, kuma mun yi farin ciki, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ko kai ko baka yi ba, lokacin wucewa zai yi, kuma gashi mun yi, kuma cikin ikon Allah mun kare, alhamdulillah.
To ya kasance ga aiki ga karatu.
To.
Kuma yara.
To duk haɗawa ake yi, kowanne yi ake, kuma ba wanda za a bari insha Allah. Kuma gashi alhamdulillah mun kammala cikin ikon Allah, don su ba mu haɗin kai.
An gama lafiya, me fatan ki?
To fata na shine su ma na baya ko kuma waɗanda ba su yi ba, kar su dubi shekaru ko wani abu, su ma kowa ya zo ya faɗa ya yi, Allah ba da sa'a.
Hajiya, ki ɗan yi kira ko sako zuwa ga abokan karatu mata.
To ina kira gare su da abin da muka yi, Allah Ubangiji ya sa ya amfane mu kuma mu yi amfani da shi. Alhamdulillah, to alhamdulillah.
Ƙarshen rahoton kenan. Bello A. Dalijan, Kaurangwandu Television, Kebbi State, Nigeria.
KGTV, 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 Kaurangwandu Television, Kaurangwandu Television, Kaurangwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Kaurangwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.